Ai duk wanda suka je suka yi zaɓe don Kwankwaso suka yi. To Kwankwason ba bai shiga cikin harkar ba ne? Duk wanda ya je ya zaɓi Abba, cancanta ya zaɓa. Abban bai ci ba ne? Duk kwamishonin da aka yi da advisors, in dai da kai ake wannan harkar, akwai naka a ciki. Allah ne baka gode ba kenan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na ci ta.
Zuwa ne jan hankali ga 'yan uwana 'yan Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar NNPP. Wato ni a fahimta ta, haƙuri shine yake tadda rabo, kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa yana tare da masu haƙuri. Haƙiƙa ka yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗannan da Allah yake tare da su. Waɗansu suna da gaggawa. A mun yi tafiya mai tsawo, ka ɗauka shekara 8 muna zaune a Kano, duk abin da ba ma so shi ake yi, duk abin da muke so kuma an ƙi. Yau sai Allah ya kawo lokaci ya zama mu ne da gwamnati. Da farko ka tsallake dariyan maƙota da abokan gaba. Na biyu, ka isa ka shiga gidan gwamnati wanda da baka isa ba. Na uku, an yi muƙamai. In dai ɗan tafiyan nan ne kai da kai aka taho, to a wannan muƙaman da aka yi ba za ka ce mun baka da wani mutum guda ɗaya ba. To idan ka ce dole motar sai ka tuƙa ta, ni ina ganin kamar baka fahimci rayuwa ba. Domin duk sanda aka hau mota za ka iya tadda mutum takwas, bakwai, 10 a cikinta, amma mutum ɗaya ne yake riƙe da sitiyarinta. To ni ina ganin cewa sai ka yi muƙami a gwamnati gaskiya rashin fahimta ne. Kuma ta ranar gini ranar zane, ka koma wani hadisi, wa kutubu rizqihi wa amalihi wa ajalihi, ya za ka yi da wannan? A gabanka wani zai zo, kana nan ya zo, Allah ya rubuta shi a masu muƙami, a ɗauka a bashi. In ka ce baka yadda ba, to tumini bil ƙadarin da ka faɗa ƙarya kake.
Wai duk to me kawo wannan kiraye-kiraye? Shin wasun ku ne suka fara jan gefe suna cewa ba tafi da su ba ko yaya?
To ka san duk sanda kuka zama da yawa, dole sai wani ya fahimci daidai, sai wani shaiɗan ya masa huɗuba. Ko da an faɗa ko da ba a faɗa ba, a tsari na Kwankwasiya ina cikin wanda nake faɗakarwa, nake jan birki a inda ya kamata a ja, kuma nakan taka clutch ko totur a inda ya kamata a taka shi. Don haka lokaci ne ya zo na ga ya kamata in jan. Kar ka manta, tun da aka yi Kano ake gwamnoni, ba a taɓa samun gwamna wanda ya san 'yan jam'iyya kamar Abba ba, ba a taɓa ba. Shi ne wanda duk chapter da ka sani sai ya gaya maka mutum 10 a Kano. Ai sai kai masa uzuri wannan mutumin. Abin da yake buƙata addu'a, abin da mu muke buƙata haƙuri. Shi abin da yake buƙata mu masa addu'a, mu kuma abin da ake buƙata mu yi haƙuri. Don haka ina kira al'umma su yi haƙuri.
Amma wasu sai su ce ko dan kai kila naka ya samu ne kake wannan maganganu.
Ai ba wanda bai samu ba.
Su ba ka duba irin wahala da gwagwarmayar da suka yi a
Ai ba wanda bai samu ba. Ai duk wanda suka je suka yi zaɓe don Kwankwaso suka yi. To Kwankwason ba bai shiga cikin harkar ba ne? Duk wanda ya je ya zaɓi Abba, cancanta ya zaɓa. Abban bai ci ba ne? Duk kwamishonin da aka yi da advisors, in dai da kai ake wannan harkar, akwai naka a ciki. Allah ne baka gode ba kenan? Allah cewa yi idan ne muku baiwa ku gode mun sai in daɗa muku. To ina hankalin mutane yake? Da Allah ni ina kira a nutsu. Sannan zan amfani da wannan gaba mai kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, banda godiya da nake masa. Wannan faɗan da ake na ciranci na daba, duk da ƙoƙari da OC anti daba yake yi, don gaskiya yana ƙoƙari da shi da sauran abokan aikinsa na anti daba, da Allah ya ƙara musu duk gudunmawar da suke buƙata a murƙushe daba a Kano, a murƙushe ta. Hakan nan ba ma santa. Ko ɗan wani jam'iyya ne, da Allah hukunta shi, ba ma goyon bayan hakan nan. Masu kuɗin mu da suke cikin lunguna, talauci yana cikin abin da yake ka daba. Da Allah a fito a ba da gudunmawa. Ku daina tunanin kun so waya ta dubu kaza za a ƙwace. Ku taimaki yaran nan, ƴaƴanku ne, ƴaƴan maƙotanku ne, ƴaƴan ƴan uwanku ne. Ai abin da ya kamata.
Dama tuni wasu daga cikin talakawa suka fara koke-koke, an ce daga shigowar gwamnan ko ya kore ƙwacen waya, kuma sai gashi daba ta bullo.
Gaskiya ne, ya kore.
Shin
Ya kore, ya yi ƙoƙari, dole zan yaba masa. Amma hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Mu haɗu a aje maganar jam'iyya, Kano garinmu ne. Duk da wancan mutanen da suka tafi ba sa kishin Kano, mu Kano garinmu ne, ba mu da inda za mu koma sama da Kano. Mu tsaya mu gyara garinmu. In ka kula duk sun da hannun agogo, duk makarantun nan sun lalace gaba ɗaya, ajujuwan nan bakin gani, titunan Kano ba titi ɗaya. Duk wanda yake da abin hawa in yana bin hanya A cikin ɓacin rai yake tafiya. In ka koma wasu garuruwan sai kamar ka dana ku. Akwai matsala, Allah da ya sauke.
Daga cikin alƙawuran da gwamnan ku yayi akwai dawo da auren zawarawa, kuma ana rantsar da sabon shugaban hukumar Hisba ya fara shirye-shiryen fara wannan al'amari. Wasu daga cikin mata da suka yi gwagwarmaya wurin samun wannan nasara ta kusan fara fitowa suna cewar ya kamata a yi tuwo na mai na 'yar gida. Shin kai ma kana daga cikin wanda za ka zaɓa a guda cikin waɗannan 'yan matan ka ƙara ko kuwa?
Wannan babu laifi. Ina goyon baya matuƙa gaya, ko da ni bana daga cikin wanda zan zaɓa, to ina goyon bayan wannan mu'amala. Shi ka san aure nufin Allah ne. Mata a Kwankwasiya suna da yawa, kuma ina da damar da zan iya daɗawa, ma'ana ba mata ta huɗu ba. So idan Allah ya sa na ga wanda nake so, me zai hana a yi?
Kai idan kuma wadda ta ga ta ma fa?
Idan a'a, ni ne zan auri matar da nake so, ba matar da take so ce za ta aure ni ba.
Wai la'alla ƙila a cikinsu, tunda akwai 'yan ƙungiyoyi daban-daban. A jiya an samu 'yan ƙungiyar Ladies Forum sun fito sun yi magana, sun ce su dama sun riga sun zaɓi waɗanda suka musu. Kai ma idan akwai wadda ta ga ta ma ko kana burge ta cikin wannan?
A to a'a ni bana cikin gaskiya wanda zan auri wata mace dan ta gani tana so na. Ni mata zaɓa zan yi.
Ko 'yar Kwankwasiyya ce?
Ai dama duk wanda zaka aura, ko ta Kwankwasiya ko kar ta mijinta ɗan Kwankwasiya, dole ta yi. Mata yana da na aura an gaya maka 'yan Kwankwasiya ne, dukkanin su Kwankwasiya suke yanzu. Ni ne mai gidan fa.
To daga ƙarshe, menene fatanka ga wannan ɗaurin aure da za a fara na zaurawa, wanda shine kamar a ce target ɗinku na gaba?
Fata na, Ubangiji Allah isa arziki da albarka a cikin dukkan wannan lamura da muka ɗauko a jihar Kano.